Idan kaga mutum ya sa wa kansa tsoron talauci, to shedan yayi riba a kansa. Idan shedan yana so ya riba ka da Allah madaukakin sarki, ya hana ka nema a wajen Ubangiji, sai ya saka maka tsoron talauci. Daga shedan ya sa maka tsoron talauci, duk abin da ka samu sai ka na neman ka tanada domin gobe. Bayan kuma ba lallai ka kai goben ba, sai ka tara dukiya mai tarin yawa, kai baka amfana ba, ƴan uwanka ba su amfana ba, addinin ka bai amfana ba, kuma ka mutu ka bari baka san su waye da su lalata dukiyan ba. Idan Ubangiji yana so ya jarabce ka, shedan sai ya yi nasara akan ka wajen ya sa maka tsoro. Idan ka haifi 'ya'ya, za ka yi kai tarbiyyar su? Sai ya zamto kai baka zo ka haihun ba, kuma ƙarshe baka amfana da al'umma ba, ko baka samar da wanda su amfana da al'umma ba. Duka shedan shi yake sa mutane tsoron talauci, shi yake sa mutane tsoron yin aure, shi yake sa mutane tsoron haihuwa, shi yake sa mutane tsoron yin kyauta. Da yawa zaka ga wanda ya shekara 40 zuwa 50 yana da abin da yake da shi, zai ci zai ciyar, amma shedan ya sa masa tsoro da buri. Burin sai ya gina gida, sai ya mallaki moto kaza, sai ya kai mukami kaza a wajen aiki, ko kuma ya kai mukami kaza a wajen kasuwanci. Sai ya zamto har ya tsufa, har ya zama ya samu rauni, bai ma yi auren ba, bai yi amfani da damansa ba. Idan shedan ya yi nasara ta nan kuma sai buɗe mai ƙofar zina. Haka idan shedan ya saka maka tsoro na talauci, to tsoron talaucin nan shi zai sa maka zama ya handama da babakere. Da yawa abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan kuke ganin mutane suke sata, masu kuɗin nan kun san sun fi ku tsoron talauci. Yanzu da za a baka labarin wanda suke da wadatan duniya, su gaya maka yaya suke kwaɗayin kuɗi, wallahi sai ka yi mamaki, ka ce kai ashe ba komai ba ne ba. Akwai wanda yana da shi, amma akan ɗan kalilan na hannunka zai iya kashe ka kuma ya ɗauka, saboda kwaɗayin duniya da tsoro. To wa'innan abubuwa guda uku da su shaiɗan ya nasara akan kowane mutum shine na farko sha'awa, na biyu kwaɗayi, na biyu tsoro. Tsoro kuma shi ke saka rowa. Wa'innan ɗabi'u guda uku duk ɗan adam da su ake nasara a kansu. Duk yanda mutum ya kai da ƙarfinsa, idan har bai fi ƙarfin sha'awansa ba, to shaiɗan zai iya nasara a kanka. Haka duk yanda mutum ya kai da kamewansa, in yana da tsoro, to da tsoron nan za a yi amfani kuma a yi tasiri a kanka. Sannan kuma sai buri, shine dogon buri, mutum ya zama mai kwaɗayi, to shikenan wayannan abubuwa Allah ka tsare mu da su. Shi yasa al-Imam al-Busiri ya karantar da mu akan cewa wa khalifin nafsa wa shaytana wa asihima wa inhuma ma hadaka nusha fattahimi. Da shaydan da nafsu ka saba musu a duk abin da suke kawo maka, domin ba su kawo maka wani abu sai wa'innan abubuwa. Da yawa in kaga mutum ya ƙi bi aikin aljanna, wa'innan kwaɗayi da dogon buri shi ke sa mutum ya rasa aljanna. Manzo Allah ya ce hujibatil jannatu bil makarihi wa hujibatin naru bis shahawati. Manzo Allah yake cewa aljanna an kewaye ta da duk abin ki, amma wutan jahannama kuma an kewaye shi ne da mene? Da abubuwan so. Duk abin da kake kwaɗayi kake shawa sai ga yana wajen wutan jahannama ne. Duk abin da kake ki sai kuma shi kuma a nan Allah ya aje maka aljanna, nan da ka same shi. To mutum yayi ƙoƙari ka fi ƙarfin sha'awanka, ka fi ƙarfin kwaɗayinka, kuma ka cire wa kanka tsoro wajen neman abin da Allah ya rubuta maka. Idan mutum ya cire wa'innan, za ka yana rayuwa yadda ya kamata, kuma ba zai sa wani irin damuwa a kansa, ko menene zai iya ɗauka kuma ya bayar, kuma Allah zai kama masa wani. Allah ya taimake mu. To Allah ya ce inna ma zalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Ubangiji ya ce wannan shaytan ne yake sa wa mutane tsoro ta yadda ba za su fita su jihadi ba. Shaytan ne yake saka mutane tsoro yadda ba za su ba da dukiyansu wajen ɗaukar kalman Ubangiji ba. Allah ya ce to kar ku ji tsoron su, ku ji tsoro na in kuntum mu'minin, in ku mu'mine ne. Ba tsoron shaytan za ku ji ba ko ku ga girman shaytan, a'a, ku ji tsoro na, in ji Allah madaukakin sarki.